Za ka iya komawa ka zauna, ko ta sallame ka. Bayan wannan, ya mai shari'a, ina so in gabatar da hujjar mu ta gaba. Hujjar kuma shine shaida da zan kira yanzu, in kotu ta bani izini. Detective Saifullahi, bismillah.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, alaƙa. Mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa. Mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah.
Ko kun san wani bawan Allah?
Mun san shi, mun zauna ɗaki ɗaya da shi a prison. Lokaci guda kuma sai muka daina ganin shi.
Za ka iya gabatar da kanka?
Sunana Saifullahi Ibrahim Alfa. Ina zaune a gida mai lamba 43 Hausawa Kano, kuma ina aiki da hukumar 'yan sandan ciki.
Wace hira ce ta kasance tsakaninka da bayan Allah ne yayin da kuka yi rayuwa da su?
Na zauna da su a ɗaki ɗaya a matsayin mai laifi, wanda daga bisani hira ta shiga tsakanina da su, har na gaya musu dalilin da ya sa aka kawo ni gidan gyaran hali. Amma da na tambaye su nasu dalilin, Tahir ya yi yunƙurin gaya mini, amma sai na lura Mansur yana ƙoƙarin hana shi ta hanyar yi masa inkiya da ido, wanda hakan ya jawo bai faɗa min ba. Amma da zama ya yi daɗi.
Ni zan je na yi sallah tunda na ga kun yi.
Na ganka duk baka cikin sukuni ne. Na ga abinci ma fa ka kasa ci ɗazu ba.
Eh, gaskiya ina cikin damuwa kan. Farko sanadiyar halin da mahaifiyata take ciki. Na biyu kuma laifin da muka aikata.
Me kake jin tsoro ne? Faɗa mana.
Zan faɗa maka. Amma ya zama sirri tsakanina da kai. Ba na so Mansur ya san na faɗa maka.
Haba. Ya kake tunanin za ka gaya mun magana kuma na gaya wani?
Fyaɗe muka yi. Kuma saboda mun shafa wa wanda bai aikata ba laifin.
Ha. Waye wannan kuka sa shi a cikin wannan masifar?
Wannan abokin namu, ɗan gidan Alhaji Sale Alfindiki da muka faɗa maka yana BIP.
Ayya. Gaskiya, gaskiya kun ɗauki alhaki babba. Ya kamata ku nemi gafararsa tun kafin Allah ya ɗaura rayuwa.
Me za ku ce game da wannan? Ko wannan ma ƙarya ne?
Ƙarya yake mana. Yallaɓai, ba su yi haka da Tahir ba.
Ya mai shari'a, don tabbatar da maganar da Detective Saifullahi ya faɗa,
Akwai hujja da
za mu so mu gabatar da kotu. Bismillah, Detective Saifullahi.
Ya kake tunanin za ka gaya mun magana kuma na gaya wani? Me kake jin tsoro ne? Faɗa mana.
Zan faɗa maka. Amma ya zama sirri tsakanina da kai. Ba na so Mansur ya san na faɗa maka.
Haba. Ya kake tunanin za ka gaya mun magana kuma na gaya wani?
Fyaɗe muka yi. Saboda mun shafa wa wanda bai aikata ba laifin.
Waye wannan kuka sa shi a cikin wannan masifar?
Wannan abokin namu, ɗan gidan Alhaji Sale Alfindiki da muka faɗa maka yana BIP.
Ayya. Gaskiya, gaskiya kun ɗauki alhaki babba. Ya kamata ku nemi gafararsa tun kafin Allah ya ɗaura rayuwa.
Me za ka ce game da wannan, Mansur? Ko yanzu ma ƙarya ne wannan?
Ya mai girma mai shari'a, dan Allah dube ni. Ai mun rai. Wallahi Mansur ne ce in ba mu yi haka ba za a saki Hisham. Mu kuma a riƙe mu saboda ba mu da gata. Amma idan muka yi haka shine zai sa baban Hisham ɗin ya yi ƙoƙari ya san yadda za a sake mu duka.
Order, order.
Dan Allah ka mun rai.
Barista Salim, kana da wata tambaya ko wani bayani da za ka yi?
Ba ni da wani abin cewa ko tambaya, ya mai girma mai shari'a.
Bayan bayani da muka samu daga kotun ɗaukaka ƙara da kuma gurfanar da Hisham, Tahir da Mansur da aka yi a gabana bisa tuhumar laifin yin fyaɗe, hujjojin da aka gabatar a gabanmu kamar su hoto mai motsi na CCTV da kuma bayanin da jami'in ɗan sanda Detective Saifullah ya yi, ya tabbatar mana da cewa Hisham bai aikata wannan laifi na fyaɗe ba. Su kuma Tahir da Mansur da bakinsu suka tabbatar da kotu sun aikata wannan laifi tun farko da aka gudanar da su. Bisa wa'annan ƙwararan hujjoji da shaidu, ni mai shari'a Garba Sale, yau ranar 24 ga watan 7, 2021, na wanke Hisham daga cikin waɗanda suke da laifi. Tahir da Mansur kuma za su ci gaba da zaman waƙafi kamar yadda doka ta tanada.
No, no, no! Wanne irin sakaci ne haka za a ce an sake Hisham? Kuna warware mana tufka?
Allah ya huci zuciyar ka, ranka ya daɗe.
Dage.
Yes sir.
Babu abin da yake ɗaga min hankali a rayuwata illa nasarar maki, komi ƙanƙantanta.
Wannan ai ba nasara ba ce.
Dage.
Ranka ya daɗe.
Duk lokacin da ka samu wani abu da ya ɗauke wa maƙiyinka hankali akan abubuwan da ya sa a gaba na nasara, to kana cikin nasara. Idan abin ya wuce, hankalinsa ya dawo kan abubuwansa na ci gaba, to kai kake cikin ƙalubale.
Duk da haka ba za su yi nasara a kanka ba, ranka ya daɗe.
Ko da yake Ciska har yanzu yana cikin prison.
Shi ma ba masoyinka ba ne, duk da cewa ƙaninka ne.
Haka ne Dage. Idan kana da maƙiya guda biyu, sai ka duba wanda ƙiyayyarsa tafi sauƙi gare ka, ka jawo shi ku haɗa kai tare ku cimma manufarku, musamman idan kuna takun saƙa da shi. Idan dai akan Alhaji Sale Alfindiki ne da iyalansa, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, ba zan taɓa gajiyawa ba har sai burina ya tabbata a kansu.
Dage. Zai cika kuwa.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Ai sai dai hamdala kam.
Amma ni ka san wani abu da yake bani mamaki?
Sai ka faɗa.
Yanda aka yi aka samu CCTV footage nan, amma kai shiru baka faɗa kowa ba.
Wato Namir, daga baya ni fa daina da ne da kowa akan case ɗin nan. Tun da na fahimci cewa wannan CCTV footage ɗin da gangan aka goge shi, kawai na ji bai kamata in sake yarda da kowa ba.
Gaskiya ne, barista, ka yi ƙoƙari sosai, ka yi dabara.
Ai bari in gaya ma, daidai da fashi abokin aiki na Barista Salu, ban ma bari ya san cewa an samu wannan footage.
To amma shi kuma wannan Detective Saifullahi ɗin ba?
Wannan kuma shiri ne tsakanin Khalid da kuma wannan gandiroban da yake hukumar gyaran halaye na masu laifi.
Sai dai mai fatan Allah ya raba mu da abokanai irin su Mansur da Tahir ɗin nan.
Amin, amin. Shi kuma Hisham ɗin, Allah sa dai wannan ya sa ya gane gaskiya.
Amin. Kaga dai irin famar da muka sha domin mu wanke ka ko? Ya kamata ce wannan abin ya zama darasi da gurinka domin ka tantance abokanan banza da kake tare da su. Yanzu hanya ce da za ka ɗauki abokanan arziki wanda za ku ƙaru gaba ɗayan ku.
Yanzu ya ga illar abokanan banza. Yin abokanan banza da ya biya musu shi ya jefa shi cikin wannan bala'i.
Don haka ya kamata ka nutsu, ka san abin da kake yi, ka kwantar da hankalinka domin mu ma namu ya kwanta.
Gaskiya suke gaya maka, ya kamata ka daina. Kar ka ga ana son ka kai ɗan gata ne a cikin gidan nan ka samu lasisin yin abin da ka ga dama. Ba daidai ba ne.
Alhaji, me zai hana ya dawo ofis in ya so mu dinga aiki gaba ɗayan mu ko?
This is good idea. Wataƙila in ya fara zuwa ofis zai nutsu ya yi hankali, ya samu kyawawan abokanai ya ci gaba da hulɗa da su. Hajiya, zan shiga ciki.
Don haka ya kamata ka san abin da kake yi. Ka ga dai yanzu halin da mahaifinka yake ciki. Ba lafiya ce ta ishe shi ba. Likita ya zo ya duba shi, ya ce hawan jininsa kullum daɗa hawa yake. Zuciyarsa ma nema take yi ta taɓu. To ka kiyaye. Gaskiya.
Abin da nake so na faɗa maka kenan. Domin kai kaɗai ka tada hankalin duk gidan nan gaba ɗaya.
Zan daina.
Za ka daina ko kuma ka daina?
To na daina.
Oga, sai dai mu tama yaron nan a waje fa tunda ba a ciki za mu dawwama ba.
Ba abin da ya ban mamaki, kamar yadda Audu Luluwa ya kasa dakatar da fitar shi daga gidan nan.
Ai oga, dama dan kakkace na soki jininka ne da.
Da me?
Da Audu Luluwa zai sami yadda yake so, da ka dawwama a gidan nan.
Zamana a cikin gidan nan asara ce a wajen Audu Luluwa, saboda dole sai na fita za a raba gadon nan.
Eh, da wannan kam.
Idan na fita daga gidan nan, zan bulo da Sisham da wani sabon salo da ba za su gane ba. Allah ya ba mu lafiya dai mu fita daga gidan nan.
Alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban a na maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta Furniture.
Dukkan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1, Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store.
Su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3, Novare Mall, Zone 5.
Wuse, Abuja, ko kuma Shop 19, Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06, Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26, Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66, University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zinder, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Gwagwarmayar da kai har muka samu nasara, ka faranta ran mutane sosai. Baka ji yadda gida suke yaban ka ba.
Haba, ai na fi su murna akan haka.
Me yasa?
Saboda ni jagoranci kes ɗin, sannan kuma aka yi nasara akai, bugu da ƙari kuma kes ɗin gida ne.
Duk da haka dai, gaskiya na jinjina maka saboda kai ƙoƙari sosai. Dole a gode maka.
Haba, ai ba godiya tsakanina da ku. Dalili ku shine wannan matsalar tamu ce gaba ɗaya, sannan kuma nasarar mata ce.
Duk da haka, dole dai in sara maka mijina.
Na gode.
Yanda ta sauya, yanda ta canza, muna ta damuwa.
Gaskiya wannan tallan ya ja hankalinmu sosai. Shi yasa na ce bara na yi tattaki na zo da kaina kenan.
To, ranka ya daɗe, ai da mu ka gaya ma sai mu yi tattaki mu zo inda kake.
A'a, a Alfindiki Group mu ba ma raina ɗan adam. Idan muna da buƙatar kasuwanci da mutum, za mu yi tattaki ne mu zo har inda yake mu same shi.
Wallahi ranka ya daɗe, ban taɓa tunanin kana da sauƙin kai haka ba.
Na gode da wannan yabon.
Ah, ba ranka ya daɗe, ai babu damuwa.
To yanzu me kuka shishshirya game da wannan abun da kuke magana na shares ɗin nan?
A mu nan kamfanin Bento Furniture mun ware kashi 30 ne da muke shirin saidawa al'umma da suke shirin zuba hannun jari tare da mu.
A ina zaton ma za ku sayi mana fiye da hakan.
To, a ranka ya daɗe, hakan kamar zai yi wuya. Sau duba da yadda muka sha wahala wajen kafa kamfanin, in muka yi hakan kuma kaga ai ragama kamfanin sai ta ɓace a hannunmu.
Wannan gaskiya ne.
Na'am. To ranka ya daɗe, ko zan iya sanin dalilin da yasa kuke da sha'awar zuba hannun jari tare da mu?
Wato duba da ingancin kayanku, sannan kuma da yadda kuke taimakon matasa, kuke ɗaukar su aiki a wannan kamfanin. Bayan haka kuma na ji labari kwanakin baya kun gina banɗaki a wata makaranta a nan Abuja. Sannan kuma zan so a ce mun yi joint ventures da ku domin a ce yau mun haɓaka gaba ɗaya da mu da ku, domin idan har kuna yin foreign, to ma mu samu matasan mu na nan su ma su samu su inganta da wannan idea ɗin domin su ma su dinga yi a nan ƙasa tamu Najeriya.
Gaskiya. Wato ranka ya daɗe, ita kanta management na Bento Furniture za su ji daɗin wannan al'amari ranka ya daɗe. Mun gode ranka ya daɗe.
Ah, ba damuwa insha Allah. Yanzu abin da zai faru, za mu sayi 20%.
Sannan kuma za mu bawa wa al'umma sauran 10% ɗin, saboda ka a ce mun so kanmu da yawa ko?
Gaskiya ne wannan, ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe, mu zaga mana sai ku ga irin kayayyakin naku. Bismillah.
Yanzu za a fara wasan. Idan kun san wata, ba ku san wata ba.
Ah, Malam Fuad kenan. Ya ake ciki? Kaman ko ka san kana raina.
Wallahi ni ma kana raina, shi sa na ce bara na kira.
Eh. To ya ne?
A'a, to na ga gaba ɗaya kayi scars ne gaba ɗaya, sai ka ce wata matan kulle shi kenan baka ba.
To na yi ma kama da wanda za a garkame?
A to ba haka ba, ya za a ce gaba ɗaya shi kenan an kasa ganin ka?
Kaga ni dai yanzu haka ga nan fitowa. Na yi waya da Sizi ma za mu haɗu.
Ok, to ba matsala, ni ma gashi yanzu fitowa na kenan daga gida.
Kada fa ka ɓata mana lokaci don yau akwai babbar harka.
To ba matsala, sai ka fito mu haɗu kawai.
Assalamu alaikum sir.
Wa alaikum salam. Rahama.
Ranka shi daɗe, sannu da aiki.
Yawwa, sannu Rahama.
Na zo ofis ɗinka shan shayi.
To bismillah mana, haɗa mana.
Ki je a rubuta, bayan la'asar zan gansu.
Ke har kin isa ki sa mai gadi ya tare ni? Yaushe kika fara ajiye mai gadi? Da ana ajiye mai gadi ya tare mutane, da baki kawo wannan matsayin da kike kai ba.
Aikin mai gadi ne ya tare duk wanda zai zo min da barna, ba ma ke kaɗai ba.
Barna ai na riga na zo da shi. Na riga na aikata babban barna. Tun ranar da na cicciɓe ki, na kawo ki kan wannan kujerar da kike gadara da shi. Ai tun ranar na aikata babban barna.
Bana musu baki taka muhimmiyar rawa ba wajen zama abin da na zama a yanzu. Amma fa ina so ki sani Hauwa, ba ke kaɗai kika kan wannan matsayin da nake ba a yanzu.
Ok. An fita wata hanyar kenan. An yi shishigi, an bi maza.
Zai fi kyau kada ki buɗe wannan shafin, don za ki da kina kokawar rufe shi.
Babu shafin da zan rufe face shafinki.
Kana nufin ba za ka iya bani 50K kyauta ba?
50K? Ke san nawa sati nawa 50K za ta yi mun kuwa? Ta ita.
Faɗa dai kawai kake yi dai ko?
Ah! Me haka? Me haka?
Me ya maka da zaka dake shi?
Kin sha sha rufe min baki. Saboda rashin aji wannan ɗanki ciki ba mun kike kulawa. Idan zaki sha giya ki sha ta dubu mana. Bace min da gani. Fita da je!
Ga naka kai ma na haɗa maka.
Alright. Thank you.
Haka kawai zaki sa a tsare 'ya'yan mutane? Alhalin sharrin fyaɗe aka musu?
Idan sharri aka yi musu, bincike zai bayyana. Amma ina so ki sani, Hauwa, ba zan yi amfani da kujerata ba wajen rashin yin adalci.
Mutane nawa ne suka fi cancanta muka sa aka kawar da su?
Mafiya adalcin shugabanni su ne mafiya cancanta a ma'aunin alkhairi. Amma ba mu san irin naki ba.
Ok. Wato ma'aunina na sharri ne kenan ko? To alhamdulillah, tunda har kin yarda cewa ina da ma'aunin sharri. Na baki awa 24. Idan baki fita daga harkan yaran nan ba, zan auna miki sharri na da babban mudu.
Allah na dawo, in ji masu yawon duniya. Hauwa Alfindiki, ba zan fita daga lamarin yaran da suka aikata fyaɗe ba. Kamar ba 'ya mace ba? Ki dinga magana wani iri idan 'yarki ce aka aikata mata wannan, ya za ki je a cikin ranki, musamman kuma wanda ya aikata abin aka ƙyale shi ba tare da an hukunta shi ba.
Kada ki sake auna laifin fyaɗe da 'yata. Idan ba haka ba, za ki yi nadama har tsawon rayuwarki.
Oh. Ashe abin ko a kwatance ba kyau. Maza ki je gida da wannan tunanin don ki ji yadda yarinyar da aka yi mafaɗi take ji a cikin ranta.
Zan tafi da tunanin na yi kuskure da na shuka bishiyar giginya. Amma ba in tafi da tunanin fyaɗe ba.
Ko da ke filin nawa ne aiko? Zan iya sare shi in shuka bishiyar da na ga dama.
Mene ma haka kawai zaka fara duka na?
A, ka ma manta kenan. Ka manta maganar mu ko? Na ga ma wannan ranar za ta zo ai.
To ya za a yi a gaya ma abu kawai baka yi bincike ba, kawai zaka zo ka yanke hukunci?
Idan iyayenka ka isa ne bincike a kanka.
Sai
Yau sai na kawo ƙarshen ƙaryen da kake wa samari da yamma. Sai na ba da misali a kanka irin ku masu ɗage.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa. Adawa ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa so suke, kamar jan